Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun masu kallon mu, alhamdulillahi. Kamar yadda kuke gani dai, har yanzu ga mu a cikin, kuma yanzu mu ce kai tunda mun baro garin Makera, yanzu gashi Allah ka ni wato birnin Kebbi, in ce Koko. Kuma kamar yadda Allah Ubangiji ya kani wato wannan gari Koko, gani Bese. Wannan gari na Bese da Allah da in ba ku manta ba muka taɓa muku alƙawarin cewa insha Allah Rabiu wataran muna nan a wannan kewaye da muke za mu kewayo wato manya-manyan da suka ba da gudunmawa akan harkar wasan dambe a Najeriya gabaki ɗaya. Amma kafin in fara wannan bayani, za mu ji daga bakin shi yawa masu saurare sunansa. Malam Bala, salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muna so kai wa masu saurare bayanin sunanka.
Sunana Balan Bakoshi.
Na'am. Halan Balan Bakoshi, alhamdulillahi, kafin mu shiga tattaunawar mu baki ɗaya, kai ka same ta suna.
Sunana dama sunan garinmu ne.
Na'am.
Sunana Bala, sunan garinmu Bakoshi.
Sunan garin ku Bakoshi.
Sai aka inkiya Balan Bakoshi.
Na'am. To Balan Bakoshi, ko za ka iya gaya mana daga lokacin da ka fara aikin wasa, aikin dambe?
Eh, ina yan gaya ma, saboda na fara wasan dambe lokacin ina makaranta. In muka dawo da makaranta na ga ana wasan dambe sai in shiga.
Na'am.
Ina ra'ayin abin da na ƙara karatun sai na kama damben gaba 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 abin gaba gaba gadi da.
Na'am.
Da na kama damben da Allah ya taimake ni kuma na fara kuma na ga na samu nasara, sai na ci gaba da damben. Ina ta yin abina dai, ina ta yin abina, sai na sonce kawai, sai na fita na je Yawuri. Da na je Yawuri nan kuma na iske yan dambe sun taru. Allah ya ɗaukaka ni guda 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 guda, na bubbuge kowa. Na gama da su, da sai na dawo na ga abin dai abin gaba gaba ne, ni da nasara.
Da nasara.
Sai na ci gaba da yi kawai.
Na'am. To daga wannan lokaci da Allah sa ka fara wasan dambe, akwai wani mai gida wanda ka riƙe shi kace a wannan shine mai gida na, wanda kake zuwa misali kake ɗauka kamar karatun dambe a gurinsa?
Eh, akwai Umaru Gundumi.
Na'am.
Muna tare da Umaru Gundumi a nan garin Yawuri. Yanzu haka ma magana da muka yana nan cikin garin Yawuri. To shine nake zuwa da yake mai gidanmu ne, kuma shi ka karantar da mu. In mun kai kuskure shi zai cewa ga za a yi, ga za a yi. Da taimaka da yadda za mu ci nasara ga abin da shi ka taimaka mana.
Na'am. To Aji Balan Bakoshi, a tambaya kafin mu tafi, akwai wasu tambayoyi a baya kafin mu tafi wayannan tambayoyi da za mu yi maka. A harkar wasan dambe, a wani abu za ka taɓa, wani abu ne wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a harkar wasan dambe wanda kake yi?
To dambe ka san ni ban san wahalar dambe ba, saboda ni dai ko na ce na sha wahalar dambe na yi ƙarya tsakani da Allah. Don wanda ka shan wahalar dambe, wanda ke zuwa a buge shi sai an biɗi rayuwansa, to shi ya san wahalar dambe. Amma duk wanda ya zan yana zuwa yana shan daɗi shi ka bugewa, ko an buge shi din sai dai guhana ko hidafa, kaga ai bai san wahalar dambe ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To akwai Mamman ɗan San Inna. A lokacin da mun san Mamman shi ma da yake tashi yake sharafi, yaya damben ku yake da Mamman Raba Gardama?
Mamman da Raba Gardama mun taɓa dambe da shi.
Na'am.
Kuma Mamman ya kashe ni kisa ɗaya. Kuma na nemi fansa, Allah bai bani ikon na rama ba har mun ka bari gaba ɗaya. Kaji da abin yake.
Ok, tun daga wannan dambe, wannan dambe a wani gari kuka yi shi?
Mun yi a Sokoto, mun yi a garin Yawuri so biyu, mun yi Sokoto ya kai so uku. Mun taka Katsina, Allah dai bai ba da ikon an kai ba. Kuma sai ya buga ma bai samu ba sai a raba. Saboda hayaniyar jama'a. To Sokoto ya kashe ni kisa ɗaya min. Tun daga lokacin nan kuma ni kuma Allah bai bani ikon na rama ba, amma kullum muna yi dai ban dai dace ba. Ka san komai dacewa ne.
Gaskiya ne.
Ka ji.
To akwai 'yan dambe wayanda za mu ga cewa wanda suke yankin kamar in ce ɓangaren Jamus da in ce kudu, ko kuma in ce dai a lokacin ku dai ma dai an fi magana dama Jamus a ce Gurmaɗa. To a wannan lokaci mun ga wasu kamar jihar Kebbi nan ɓangaren Gurmaɗa, duk a ce in mutum dai in dai zai riga ya shigo cikin wannan gari na jihar Kebbi ɓangaren Gurmaɗa, za a ga cewa in dai ya zo ya yaƙi za a ga cewa namiji ne. To a yaya daga lokacin da aka ce Mamman ya shigo birnin jihar Kebbi, an ce ya samu 'yan Gurmaɗa da yawa, an ce ya bibige, ya abin yake Bala?
Eh, to ya samu sa'a ya buge su, kuma ko shi ga lokacin suna buge shi ba ba a buge shi ba. Illa ka san makiɗi ne mai haura ɗan dambe. In makiɗi ya ma an kiyaye Ƙara haus ga ɗaka sai kowa ya ji ka. Kai ko kayi ba a ganin naka. Ko ba haka ba? Ai mamma ana kashe shi. Suna kashe shi, shina kashe su. Ya samu sa'a yana kashe su, babu wanda bai kashe ba, kuma babu wanda bai kashe shi ba daga cikin su.
Gaskiya ne.
Ka ji abin yake.
Gaskiya ne. To Bala, a baya misali a damben ku na da, ya za ka kwatanta cewa damben ku a lokacin gashi ko kuka yi dambe na jarumta kuka yi shi wanda cewa ba tare da dambe ya riga ya zama kuɗi kamar wannan lokaci ba, ga kuma yanzu dambe ya riga ya zama kuɗi a wannan lokaci. Yanzu Bala, akwai wata sana'a wacce kake yi da ka ba haka dambe?
Eh, akwai wata sana'a da nake. Na zo na kama ɗaukan hoto, kuna da shago na kwamfuta. To shi yasa na samu inda na laɓe saboda ka san yanayin da yake. Kuma shigo cikin yanayi tunda mun ka bar waccan harka ta kuɗi, ta samun kuɗi, to kuma mun ka dawo gida mun ka zauna. Shi kan ni kan na ga zama na haka nan bai yi ba, don ina kuma kamar maroƙi in kama bin yan dambe ina a da sauran yan dambe ke yi. Kaga bai kamata ba, ka kaskantar da kai ne.
To yanzu misali akwai kamar 'yan dambe sa'anninku wanda kuka yi harkar dambe kuma wanda muka ga cewa ga su suna har gobe wasu suna lulluƙowa gidajen dambe, har da yiwuwar cewa ma kaga wani an ce ko ya buɗe gidan dambe ko kuma yana tare da ƙungiya. Kai a ra'ayinka baka sha'awar wannan?
Gaskiya ba na sha'awar haka nan gaskiya. Ni iyaka na tunda na riga na tuba na bari, to na dawo, Allah ya yahi abin da mun kai, alhamdulillah.
To Haji Bala, misali da ka riga ka bar dambe, akwai ɗanka yanzu wanda ka bashi dama yake wannan harkar ta dambe?
A yara na ba su dambe, yara na suna karatu. Shi ma guda yanzu a garin Bakoshi shine DM Bakoshi.
To Haji Bala, me yasa kai gashi kai dambe kuma baka bar yaran ka sun yi ba?
Na san ba abin ƙwarai ba ne mana. Ba abin ƙwarai ba ne, shi yasa na illa ya shedan ne kawai ya ruɗa muka je muka yi ta fama haka muna kashin junan mu. Mu sai mu dan uwa jini a kaskanta mutum, kaga bai yake ba.
Haji Bala, kuma gashi ana cewa sana'a ce sosai, gashi ya kake ganin duba da wannan da ake kiran damben sana'a, ko kuma dai za a kira shi wani abu daban ne?
Sana'a ce, rashin sana'a. Ai wannan dambe ba abin ƙwarai ba ne, wanda dai muna roƙon Allah dai yaran mu da a suna yi da ƴan ɗiyan mu da ƙannan mu, muna fata Allah Ubangiji ba su ikon bari su dawo gida su kama sana'a.
Gaskiya ne. To yanzu kamar su duka da yaran naku ɓangaren Gurmaɗa da su yanzu za mu, wace shawara zaka ba su akan harkar wasan?
Shawara na da su, in sun ka taɓa su bari. Abin na lokaci ne, kurciya ce, don mun yi ta mun gani mun bari. Yannan mu sun yi sun bari. To mu kuma mun bari. Su kuma muna baya garin muna fata Allah ya sa su bari.
To yanzu Bala, misali a harkar dambe, tun daga lokacin da ka taso kake harkar dambe, a 'yan damben da kuka yi gwagwarmaya da su aka buga wasan dambe, wani ɗan dambe ne wanda ya baka wata wahala wacce baka manta da ita ba?
Ni ban san ɗan damben nan ba, babu shi wallahi, don babu wanda ya sha daɗin dambe da ni. Bare ya ce ba da labari, ni babu shi wallahi. Ga lokacin da ina dambe ban san wanda ban kashe ba wallahi. Duk wani ɗan damben da ka sani, kowa komin girman ka wallahi, da kudu da arewa wallahi ban sha ma kowa ba. Duk wanda annan in dai abokin dambe na ne, ina da fansa a kansa.
To Haji Bala, mun gani cewa lokacin da kuke dambe kamar a ce su Jafaru bai taso ba, misali ƙarfin su bai kai ya zo a lokacin ya kama ku ba. Wato a zamanin da Jafaru ya taso ya fara tashi, ya zo tar da ku kuna wannan gwagwarmaya ta dambe, ko kuma a lokacin kuma yi baya baya da wannan harka?
A lokacin da ya taso ya iske mu muna batun ƙarshen mu bari mu dawo gida. Ni dai ko da ya zo ya iske muna ina batun in gangamo kayana in dawo gida, sai ya taso. Kuma lokacin ni dai yana ta bani girma, bai taɓa min rashin mutunci ba.
Bai taɓa kama ka ba?
Bai taɓa kama ni ba har yau. Da shi da duk su suwa dai kai duk yan dambe na ni babu wanda ya taɓa rashin kunya, su ɗan ta gaye suwa da babu wanda ya taɓa kama ni har yau. La iyaka sun ɗauki girma na sun bani girma saboda suna ina mutunta su, suna mutunta ni.
To akwai su ɗan Cana, su kuma yaya yanayin damben ku yake?
Ɗan Cana mai gidana ne.
Na'am.
Ɗan Cana mai gidana ne. Kalla Shushana mai gidana ne. Sanin Kalla mai gidana ne. Bayan su kudu, duk wanda a kudu babu wanda ban kashe ba in ɗan dambe daga lokacin nan. Su Sa'adu Kiyon Nama kisa biyu ne mai, ka tambaye shi. Sa'adu Kiyon Nama kisa biyu ne mai, na kashe shi Maiduguri, na kashe shi Kano. Don haka ga duk wanda a ɓangaren su, su Balaki da su Lambuka, kai da yan dambe da duk aka lokacin muka tashi ɗaya da su.
To Bala, a ɓangaren Jamus fa akwai wanda zaka ɗan lissafo mana wanda ka ɗan share musu hanya?
To da yawa ni kan ban ko iya lissafa su don sun yi yawa, abin ya yi yawa. Mutuwa ta tika kasuwa. Bayan ɗan sai ne babu wanda ban kashe ba kudu
wallahi. Inda shi kaɗai ne wanda ya sai nasara kanka yake
ban shi yake kirari.
Don shi na yi ne ban kashe shi ba. Allah bai bani sa'a ba. Amma bayan shi duk wanda ka dambe kudu arewa Jamus, wallahi babu wanda ban kashe ba.
To Haji Bala, da kuka yi damba da shi, damba ɗaya ne kuka yi da shi ya sa nasarar biga ko kun bubbuga damba da yawa?
Mun yi dambe, mun yi da yawa da shi. Allah dai bai ba da iko an ka samu nasara ba. Wani lokaci sai mun tai mun shiryo mu to mu yi da shi, sai Taka Lafiya ya gitta ya ce da shi za a yi. In yi bakin ciki haka nan, to sai in bari dai su yi, kuma Taka Lafiya ya buge shi. Sai in haƙura dole.
To yanzu misali tsakanin Mamman Raba Gardama da shi da Taka Lafiya, za ka iya gaya mana damben siya yake?
Eh, ƙwarai zan iya gama insha Allah. To damben Taka Lafiya ɗan sayin na damben manya ne, damben gwanai ne na jarunta. To a lokacin da suka yi dambe na farko, damben su na farko suka yi ragas. Garba ya faɗi zanne, ɗan sayin ne ya faɗi jice. To da ke ka san makiɗi in baya son ka komi shiri yake ma shine mai turare ya sa waƙa, an kai shi asibiti, an ba shi gado, an ba da likitoci, an yi kaza, an yi kaza. To ba haka dambe yake ba tsakani da Allah. Kowa ya sani. Mamman dai shi ya faɗi jice, Garba shi ya faɗi zaune. To da ya ka tashi da yake ba shi bai da makiɗi, sai dai an kai ta yaba wancan. To bayan shi kaga kowa ya wani ɗaya.
Kowa ya wasa.
Garba ya kashe shi Sokoto kisa biyu gaban idanunmu.
Ya masa Sokoto.
Kaji sun zan nawa kenan?
Uku kenan.
Ya kashe shi a Katsina gaba gare ni. Ya kashe shi a Mina. Ya kashe shi Ibadan.
Ka kisa biyar kenan.
To in an haɗa da wanga na ragar sun gan shida. Shi na sani kuma tare da ni an kai su, kuma ina gaba ido na an kai waɗannan duka.
To shi Mamman fa bai kashe shi ba tun wannan abu da
Ba tun lokacin bai kashe Garba ba tsakani da Allah. Don ba mu gani yau ba mu ga hoto ba, kuma gaban ido mu an kai, duk inda an kai da mu ake yi.
To Bala lokacin Balan Bakoshi, Bala Yaro fa ya kuke da
Eh, dan Bala Yaro da lokacin yana tashi a Lagos sai yake faɗan cewa shi babu ɗan damben da ya rage mai duniya yanzu irin Balan Bakoshi. A ce to Balan Bakoshi yana Sokoto. Ya ce tun yana Sokoto shi yanzu shi ɗaya rage, yanka ce mai karkaje Sokoto, ya ce sai ya ji. Ya cika mota da abokansa su Ado Bauchi, shi shagon Aikau, su sauran jama'a dai gaba ɗaya, su ɗan mahara su da an ka cika mota sun ka tai Sokoto. Ran da sun ka tai Sokoto mun ku kwana 3 muna da mai ba kisa. Ran na huɗu na kashe Bala Yaro. Washe gari ya sake kashe Bala Yaro. Na kashe Ado Bauchi, na kashe shagon Aiko, sun ka dawo, sun ka shiga mota sun ka dawo su. Kisa biyu a tsakanina da Bala.
Tun da wannan kisa kuma shi bai rama ba har ya baro.
Shi har ya Allah ya ɗauki rayuwarsa bai rama ba. Yayi kan bai dai dace ba.
To, a Balan Bakoshi akwai wanda yayin gida ko ba haka ba? Wato a dambe kamar a magana da kai a baya kake cewa wato kai baka da mai gida kamar a ce shi Gundumi har shi an mai gidanka. To bayan Gundumi fa ba wani wanda zaka taɓa tunawa cewa gashi ko yayi maka wani ƙoƙari a filin dambe?
Eh, kamar supporter an kallo ko? To ina da mai gida da yawa kuma. Waɗanda nake tare da su Alhaji Mamman Jega, Alhaji Ali Dan Tilli Yawuri a Kaduna, Alhaji Ahmadu Gari Mai Nama. A Sokoto ina da su kamar su wannan Alhaji Roro Mai Wake, su ne masu gidajena. Su ne masu gidajena na ainihi da nake da proudin da su. Kuma duk buƙata ta kuma ina samun nasara a kansu. Kaji abin da kenan.
To Haji Bala Bakoshi, za mu tambaye ka akwai lokacin da idan kuna cikin jihar Kebbi ce ko zuwa Sokoto, a lokacin da Jafar Kura ya shigo cikin jihar Kebbi, a kan yin da ɓannar da Jafar ya yi, ya za ka kwatanta ta da inda za ka ganta a idonka?
Ai ni ban ma san ya shigo jihar Kebbi ba. Saboda ko da muka shigo mu mun riga na bari muna gida, ban zuwa ko ina, daga gida sai gida ina nan.
To misali ko da kallo a filin damben baka kalli a yanayin inda
Ni ko gidan dambe bana zuwa. Ina gida ban zuwa ko ina. Eh, sai dai wanda ya so magana da ni ko yana son labari da ni ya zo na same ni mu yi hira da yake mai tiyansa. Amma ni ban zuwa ko ina gidan dambe.
To yanzu misali mun ga cewa a tsofaffin wanda suka daina dambe haka zaka ji an ce mutum a ƙarshe yanzu misali ga iyayen gidanka kamar yadda kai magana da su ka lissafo mana da iyayen gidanka da wani da wani. To yanzu me zaka ce wa masoyanka wa'anda suna nan da yawa, wasu za su san cewa baka nan kuma yau gashin Allah da muna hira da kai kuma za su ganka, me zaka ce musu?
To fata na su Ubangiji Allah Ubangiji ya taimake mu da taimako ne, suna gani kuma ina nan Allah bai ɗauki rayuwata ba tukuna. Akwai saura.
Ina yi musu fata na alheri, irin taimakon da sun kai muna da kyautata da sun kai muna, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina ba da gaisuwa zuwa gare su.
To a Haji Balan Bakoshi, akwai wanda za su so su samu lambar wayarka. Inda dama muna so yanzu ka ɗan karanto mana lambar ka, wanda insha Allah rabi wasu za su so yanzu hirar nan da muka samu lambar ka, ko da za su bugo ku gaisa da su, ko da irin wanda kuka wa hidima ne a da wanda kuka burge su iyayen gidan ku, wasu suna nan a zaune ba su sanya za a yi su gan kuma in banda Allah ya tako da ni wato har wannan gari na jihar Kebbi Koko Besse, gani a cikin Bese muna tare da kai. Allah ya sa na tako ni Musbahu Kano na zo wannan gari. Me za ka samu kaɗan gayo mana wannan lamba ta?
Lamba ta 070 6747 1787.
070 6747 1787.
Eh, ita an namba wayata.
To ita ce lambar waya.
Eh.
To masu kallo, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo ni Musbahu Kano da Allah ya min arzikin takowa har na zo garin Bese, wato cikin jihar Kebbi kenan Koko. Ni gani ga Balan Bakoshi kuma mun dan tattauna da shi, wato ba dan ma Allah ya sa ni na to akan hanya nake a gurguje ba, ai da hirar tamu doguwar hira ce. To amma tunda Allah ya sa na zo a haka a gurguje, ina kan hanya daga nan ma wani gaba nan ƙara yi insha Allah rabbi. Kuma muna sa rai ba don da rayuwa wani lokaci Ubangiji in ya mana arzikin dawowa za mu dawo hannan ma ba mu da nan ba, in ma wani gari da muka ƙara haɗuwa da shi ko ya je harkar business ɗinsa, insha Allah rabbi za mu haɗu a wannan guri. Wato Haji Balan Bakoshi, mun gode, Allah saka da.
Amin da annabi, alhamdulillah, na gode musu wa Allah ya saka alheri. Muna ganin jama'a.
Wa wannan ɗanka ne?
Wannan a'a. Yaro na ne.
Yaronka ne? To zo mana kai ma. To a masu kallo, kamar yadda kuke kallo a yanzu da ɗan zana nan, kamar yadda na kawo masa ziyara, wato akwai wato in ce yaron shi ne shi ma abokin ɗan shi wanda muke tare da shi a wannan guri. To na tsinta a wannan guri. Malam, ya sunanka?
Sunana Yusuf.
Malam Yusuf, Malam Yusuf, to mun zo mun tattauna da mai gidanka akan harkar wasan dambe. Malam Yusuf, ko kana da sha'awar haka dambe?
A gaskiya ba na ran haka, amma dai abun na burge ni.
Abin yana burge ka.
Eh, gaskiya.
To kana dan shiga kana kallon shi duk da ba ko kana zuwa gidan kallon dambe kallo?
Eh, wani lokaci idan ana yi nan ƙauyukan mu nikan je kallo. Amma idan ya je nisa gaskiya ba na zuwa.
Baka zuwa. To kaga ba za ka yi dambe sai mu ce to ka zo ka nemi laƙani a gurin, amma tunda ba za ka yi dambe ba shike da wata Haji Bala, mun gode, Allah saka.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya
Yawa.